Saurare, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a cikin shirinmu na matakin nasara a rayuwa, wanda SK Hausa TV Abuja kuke gabatar muku da shi tare da ni Hafsat Faruk. Inda a koda yaushe wannan shirin ya shahara wajen zaƙulo muku manyan shahararrun 'yan kasuwa wanda sunansu ya shura a harkar kasuwanci, noma, kiwo, siyasar zamani da masarautunmu da kuma tattaunawa da wanda sunansa ya shura a duniya. Inda a yau za mu tattauna da Alhaji Saminu Rabi'u, CEO Sharifai Rauda Agro Nigeria Limited da ke a wannan babbar kasuwa ta Dawanau da ke jihar Kano International, inda za mu ji daga gare shi. Ranka ya daɗe, za mu so mu ji cikakken sunanka da hada-hadar kasuwancin da kake gudanarwa a wannan kasuwa mai albarka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Alhaji Saminu Rabiu, wanda yake zaune a unguwar Sharifai, Ungogo Local Government, jihar Kano. Na'am.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji sunan kamfani da ma kuma takaitaccen tarihin kafuwar kamfani.
To, da farko dai mun taso muna gudanar da kasuwancinmu a kasuwar Dawanau a jihar Kano. Sannan alhamdulillah, sai dai kaɗan kaɗe. Tare kuke da shi ne? Yawwa, unguwar Sharifai da ke Ungogo Local Government, jihar Kano. To, alhamdulillah, mun taso a kasuwar Dawanau. Gaskiya kafin a kafuwar kamfani an ɗan yi gwagwarmaya gaskiya, alhamdulillah. Mun fara gwagwarmaya a cikin dai kasuwar Dawanau ɗin ta ɓangaren tankuna ne, har Allah Ubangiji cikin ikonsa da rahamarsa da jin kansa. Yanzu ga yadda Allah Ubangiji ya ba mu iko mun kasance cikin yarjewa ta Ubangiji Subhanahu wa ta'ala.
Ranka ya daɗe, ko menene kamfani ya shahara a kai?
Gaskiya kamfanin ya shahara ɓangaren da farko dai za mu ce ɓangaren riɗi. Shi ne abu na farko wanda muke a kansa, har yanzu muna kansa. Bayan haka muna yin riɗi kuma da waken suya da tafasa da masara da gero da wake, ɗan wake kenan. Duka wannan kamfani yana sarrafa shi.
Ranka ya daɗe, shin kuna noma kayan ku ne ko kuma kuna siya a gun manoma, ko kuma a'a, daga wani garuruwan ko wata ƙasar ake shigo muku da su?
Gaskiya ba za mu ce muna noma mu da kanmu, domin ai shi kamfani har kamfanin da ya fi ƙarfin kai ka noma kayan da za ka yi zai amfani da shi. Amma dai mafi akasari kayan da muke amfani da shi na gida Najeriya ne, magana ta gaskiya. Da riɗi da waken suya da duk wani abin da na lissafa muna samun sa ne daga gida Najeriya. Daga ɓangaren manoma da za a dinga fita fatauci kasuwannin ƙauye a kai su shi aka kawo shi kasuwar Dawanau. Kuma dama kasuwar Dawanau ita uwa ce. Kasuwa ce wadda za mu ce ba wai ta Dawanau ba ko Dawakin Tofa ko jihar Kano ko Najeriya ma, kasuwa ce ta Afirka gaba ɗaya. Wanda suka shafi rabano na matakin ƙasa da jiha da local government, muna ƙoƙari mu ga cewa mun sauke wannan nauyi. Farko kenan. Na biyu kuma, alhamdulillah, za mu iya cewa matasanmu wanda suke neman abinci a wannan kamfani, domin muna da Sharifai 1 da Sharifai 2. Za mu iya ƙididdiga cewa tsakanin ma'aikatanmu na kamfani da kuma leburori da suke neman abinci a wannan kamfani, aƙalla za mu iya ƙiyasta shi a kimanin mutum 500. Ko ta nan ma ai ina ganin akwai ɓangaren tallafa tattalin arziki.
Ranka ya daɗe, wani ci gaba da nasarori ka samu daga fara wannan
Quality kamar ne sauran kamfanonuwa
Kamar wajen inganta kayayyakin da kuke siyarwa ko kuke sarrafa ko kuke fitar da su, yadda wannan kamfani, wani irin zamanantar da shi da kai wanda ya ɗauki sauran kamfanonuwa da kuke?
Eh, magana ta gaskiya, kamar abin da kuka gani, munan kamfani ne wanda ke da abin da aka kawo shi ya kasance daga gona yake, za a tsaftace shi, a tabbatar da cewa an gyara shi, duk wata ƙasa da tsakuwa da wani yayi ya fita daga cikin sa. Shi ne abin da wannan kamfani ya shahara a kansa. Dukkan wani mutum, don ba za mu ce wani bature ko wani farar fata, a kowa yake da Hausawan ma da akwai masu exporting ɗin kaya. Duk mutumin da ya zo yana buƙatar kaya ingantacce wanda yake cewa an yi cleaning ɗinsa, an gyara shi, an tsaftace shi, ya kasance babu wani abun mai damuwa daga cikinsa, ko ƙasa ko yayi ko tsakuwa ko wani abu ne makamancin wanda ya fito daga gona ne tare da wannan abun, ana so a fitar da shi a cikin tsafta. To wannan kamfani ya shahara ɓangaren gyara kayayyaki, kuma dukkan wanda ya zo ya zama ba zai kuka da mu ba. Za mu iya bakin ƙoƙarin mu ga cewa mun tsaftace wannan kaya domin fita da shi. Mun fitar da shi a tsaftace, ba wai iya mu kaɗai abin zai amfana ba, a'a, har Najeriya kanta abin zai amfani da, saboda wani lokaci yayin da za ka tsaftace kaya, a ce an baka oda, mutum ya zo ya baka oda ta kaya ko riɗi ko waken suya, za ka tsaftace masa ya fita da shi. To ba wai tunanin ka in ka gyara abin nan ya fita daga kasuwar Dawanau shi kenan ba, a'a, ai da sunan Najeriya zai fita. To dole kai abin saboda wannan kishin da cewa yayin da abin ya fita ƙasashen waje ya kasance a yi alfahari da shi cewa daga Najeriya yake, kuma abin nan ya zama mai tsafta ne. Domin ba iya kayan mu ne kaɗai ake fita da shi ƙasashen ƙetaren ba, ƙasashen Turawan nan da akwai kayayyaki na maƙotan ƙasashen mu irin su Mexico ne, su Tanzania ne, duk dai da sauransu dai, da ƙasashen da su ma suna noma kuma ana fitar da kayayyakin su. To abin alfaharin mu ne a ce mu ma kayan mu ya kasance kaya ne mai quality yayin da aka fitar da shi a wajen tsafta, ya kasance cewa lallai an tsaftace shi yadda ya kamata. Wannan mu ma abin alfaharin mu ne. To shi yasa muke ƙoƙari wajen cewa yayin da za mu sa kaya a inji, za mu tabbatar da duk wata rariya tana kan wannan injin wanda yake cewa injin ya zo da ita domin tsaftace wannan kaya. Muna kuma gaya wa yaran mu cewa lallai su kasance ko da yaushe a cikin shiri. Duk yayin da mutum ya bada aikinsa, ya bada aiki kasancewar a gyara masa kayansa, to lallai ya kasance an gyara shi yadda ya kamata sannan za a fitar da shi.
Ranka ya daɗe, wani irin da shi yau?
Eh, kyaututtuka da dama ma, magana ta gaskiya. Ina jin ko wannan ma za ku fito da shi. Kuma akwai irin su da yawa wanda yake cewa ba za mu yi ta kaɗe su ba. Wanda yake cewa, eh, to ai yayin da mutum, ko da mutum da wasa yake cewa ya karrama ka, ya girmama ka, za ka ji daɗi ko da da wasa ne. Balantana ina ganin cewa idan har babu yanayin abin ma, to ba za su maka da wani abu ba.
Ranka ya daɗe, me ya fi baka farin ciki a wannan kasuwanci da kuma tallafawa matasa a ƙarƙashin?
To ai abin da ya fi bada farin ciki ai suna da yawa, amma to ai ban ma san me zan ce ba.
Abu ne ga ka matashi a wannan.
Eh, a yanzu dai a mataki na yanzu dai gaskiya ban fara fitar da kaya waje ba. Dukkan wanda zai zo, zai zo nan ne ya ba mu oda, mu yi masa aikin kayansa, mu gyara masa ya ɗauka. Amma in sha Allah muna addu'a kuma muna da burin cewa mu nan gaba kaɗan za mu fara fitar da kayan mu da daga insha Allah.
Ranka ya daɗe, ko da wani zai ga shirin da ya sha'awar mu'amala da
Wa alaikum salam. Fuskantar matsaloli da dama ɓangaren ƙalubalen inda wasu daga kasuwannin ƙauye, wasu daga gona ma za su rinka shigo da kaya ba tare da an tsaftace shi ba. Shi kuma wannan yana karya 'yan kasuwa. Saboda mutum dan saboda kasuwar nauyi ake yi, ma'ana kilo ake aunawa, zai gyara kayan sa, wani ma zai ɗebi ƙasa ko tsakuwa ya zuba. Wannan ma ƙalubale ne. Kuma ana ta yaƙi akan haka, kuma alhamdulillah ana ganin nasarori saboda abubuwan sun ragu sosai 100%.
Ranka ya daɗe, ya kake gani a ce gwamnati za ta rinƙa shigowa tana duba ire-iren ku da kuke ɗaukar nauyin aƙalla matasa mara adadi wanda zai ɗauki kimanin mutum 500 a ƙarƙashinsa? Ya kake ganin a ce gwamnati inda za ta shigo abin ya zai kasance?
To alhamdulillah, gwamnati duk da dai abubuwa suna gwamnati nauyi da yawa, to amma ita kuma tana da ƙarfi ba irin na kowa ba. Amma za mu so a ce kamar a irin yanayin da ake ciki yanzu, da cewar gwamnati tana ganin abubuwa suna da yawa a gabanta. To alhamdulillah, za mu yi kira, Allah ya sa kuma kiran mu ya je ire-iren mu.
Sauke wannan.